الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يومنا 14 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1447, daidai da 4 ga watan 2, miladiya Annabi Isa 2026. Kamar yadda muka saba, yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan karatu na Alƙur'ani mai girma da muke a wannan jami'i. Muna fata Allah ba mu ikon karantawa daidai da fahimta daidai da kuma aiki da abin da muka ji. Na'am.
Na'am, akwai tambaya.
Masha Allah.
Akwai wata bayar Allah ta turo tambaya, mijinta ne ya rasu, shi ita ce da Allah tana tambayar malam yadda ake shiga wankan takaba. Tana so a koyar da ita yadda za ta yi ta shiga wankan takaba.
To alhamdulillah. Shi ita mace idan aka ce mijinta ya rasu, ba wai wani addu'a ake ta shiga takaba ba, ba kuma wani wanka ake na shiga takaba ko wani abu daban ba. Duk da cewa ana samun wasu malamai, musamman idan suka ga akwai ƙarancin masu ilimi, to suna ƙirƙirar abubuwa na bidi'o'i wanda ba su da tushe, ba su da asali a cikin addinin Musulunci. Amma daga ran da aka ce mijinki ya rasu, to ai yana rasuwa shikenan kin shiga takaba kawai. Ba wai wani wanka ake na shiga takaba ko wani karatu daban ba. Yana rasuwa kin shiga takaba, shine wanda Allah ya ce arba'ata ashhurin wa ashara, zaki wata 4 da kwana 10. Sannan ita takaban nan, abin da aka ce mace ba za ta yi kwalliya ba, amma za ta yi wanka, za ta sa kayanta, za ta yi tsafta. In ma da turaren da za ta shafa a jikinta, duka wannan ba laifi ba ne. Amma mace ta yi kwalliya, ta sa jan-baki, ta sa hoda da sauran abubuwa da za su ja hankali, to shine aka ce mace ba za ta yi shi ba. Domin akwai wanda na taɓa ji, wai su idan mace tana takaba, bayan ma wai ba ta kwalliya, sai ta ringa shafa toka a fuskarta da jikinta. To kaga wannan abu ne wanda yake ba shi da tushe, ba shi da asali. Na taɓa zuwa wani gari, wani ƙauye a Nijar, su kuma wai idan mutum namiji shi ma matar shi ta mutu, wai shi ma sai ya yi takaba. Na tambaya ake takaba, wai zai kwana ne ko 10 ne ko 40 ne yana yawo da jallabiya ba wando. Wallahi a wani gari. Allah ya kiyaye. To kaga duk wannan abubuwa ne wanda yake ba su da tushe, ba su da asali. Sannan akwai ɓangaren saki ma, akwai wani abubuwa da suke faruwa. Idan mutum ya saki matar shi saki uku, to shi ma akwai masu gyarawa. Shi ma wannan jahilci ne, kuma ba shi da tushe, ba shi da asali. Abinda Allah ya ce kawai, hatta tankiha zaujan ghairahu, ba za ka aure ta ba har sai ta auri wani namijin ya sake ta, sannan ka aure ta. Sannan in ta yi auren kisan wuta, ta je gidan ta sa wani ya aure ta kuma bai sadu da ita ba, to ko da ta dawo, in ta auri wannan namijin nata ta koma gidan shi, to za su ci gaba da zaman zina ne kawai. Domin sai ta zuƙa usailatahu wa yazuqa usailataha, sai ya sadu da ita, ya san ta a mace, ta san shi a namiji, shi namiji na biyun kenan. Amma na taɓa samun wani kes shi ma akan wata mata, ita ma da mijin nata ya sake ta saki uku, sai wani malami ya ce yana iya gyara auren. Da aka je Wato yana da kyau a dinga jin irin wannan maganganun. Da aka je shi yanda yake gyaran nashi, wai zai haɗa gero da dawa da alkama, kamar dai abinci kala uku ko huɗu a waje ɗaya. In ya cakuɗa su kamar kwano ɗaya ɗaya, to sai ya raba su gida biyu. Sai ya ba matar rabi, ya ba namijin rabi. Sai ce kowanne zai ya ware shinkafa daban, gero daban, alkama daban, dawa daban. To in ya gama rarraba su, kowanne ya ware shi daban, to shikenan sai ya kawo malamin, sai a kawo rago a yanka, sai ya ɗaura musu aure, shikenan. Wannan kuma a nan garin ne ma. Akwai wata mata baiwa Allah take gaya min, tace ita ma ta taɓa ganin inda aka yi saki uku. Bayan an yi saki ukun, wani malami ya ce zai gyara, ya kawo irin wannan tsarin, wannan bid'a. Wannan fa su ake kira bidiyoyi, abinda ba su tushe a addini. Ba wai kawai mutum ya same ka kana zikirin Allah ce dan bid'a ba, wannan kawai ɗan kwangila ne. Mata take gaya min, take cewa da aka je aka gyara auren ta hanyar irin wannan surkullen da wannan bidiyoyi, ya ce wallahi ɗan da aka haifa bayan gyara auren, kisan da aka yi kwanakin baya ɗan ne, ɗa ne wanda ba na aure ba. Saboda Allah ya ce kun haramta, kai kuma ka je ka samu wani shashasha ya halatta maka haram. To kaga ƴaƴan da za a haifa sai dai kuma gyaran Allah. To dole mu ringa yin hattara. In za ka je ka nemi fatawa gurin malami, yana da kyau a ringa duba malaman da aka san sun yi karatu kuma a wajen malamai na Allah, ba kuma da suke da son zuciya ba. Domin akwai wanda sun yi karatun amma akwai son zuciya a tare da su. Kuma kullum ina faɗa, da yawa abin da ke kawo irin waɗannan son zuciya daga wajen ɓangaren malamai shine malami ya zauna ce shi ba zai sana'a ba. Shi malami ba a ce dole malinta ita ce sana'a ka ba, a'a, ka ɗan haɗa da wata 'yar sana'a wanda zai zama ka dogara da ita, ba ka tunanin wani sai ya kawo maka. Domin idan ka dogara wani ya ɗauki nauyinka, to dole zai zo maka da son zuciya bayan da za ka yi. Kamar malamin gwamnati ne, gwamnati tana baka kuɗi, to bayan da za ka iya faɗa mata gaskiya. Amma idan ya zama malami yana da abin yi, to insha Allah abubuwa suna samun, ana samun sauƙi. Allah ya kiyaye. Wallahu a'lam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكر مع القوم الظالمين.
Na'am.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكري لعلهم يتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكر مع القوم الظالمين. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكري لعلهم يتقون. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ci gaba da gaya wa manzon Allah, wa iza ra'aita allazina yaquluna fi ayatina, idan kaga waɗanda suke kutsawa a cikin ayoyinmu na Alƙur'ani, suna yin izgilanci, suna maganganun da basu dace ba, fa a'rid anhum, ka kau da kai daga gare su, kada ka zauna tare da su, hatta yahudu fi hadisin ghairi, har sai in sun koma sun kutsa a cikin wani zancen wanda ba wannan da suke na ɓatanci ko izgilanci da Alƙur'ani ba. Wa in ma yansiyannaka shaytan, idan kuma shayɗan ya mantar da kai ka zauna tare da su, to shine Allah ya ce fala taq'ud ba'da zikra ma alqawmi zalimin, kada ka zauna bayan wato ka tuna, to kada ka zauna tare da waɗannan mutane azzalimi. A nan Allah yana nuna mana duk mutumin da yake kutsawa a cikin ayoyin Alƙur'ani yana izgilanci, yana maganganun da basu dace ba, to shi wannan azzalimi ne. Dama kuma ba wanda zai iya yin wannan aikin sai mara imani.
To shi sa Allah sai ke gaya manzon Allah, kada ka zauna da waɗanda suke irin waɗannan ayyuka har sai in sun canza wata maganar. To idan ma sun canza wata maganar, to kada ka zauna bayan ka tuna cewa abin da suke yi ba daidai ba ne tare da waɗannan mutane azzalimai. Wa ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay. Sannan baya akan waɗanda suke jin tsoron Allah daga hisabinsu da wani abu. Ma'ana waɗanda suke jin tsoron Allah ba su da wani wato hisabi da yake a kansu akan waɗannan mutane da suke kutsawa suna izgilanci da ayoyinmu. Walakin zikira la'allahum yattaqun, sai dai abin da ke kansu kawai shine su yi musu wa'azi, su zakarar da su, domin watakila hakan zai sa su ji tsoron Allah su daina abin da suke yi. Sai Allah ya ce mi.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت. ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدينا الله، على أعقابنا بعد إذ هدينا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. ولندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدينا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Allah ya ce wa zaril ladzina takhazu dinahum, ka rabu da wa'annan da suka riƙe addinin su la'iban wa lahawan, suka ɗauki addini a matsayin wasa da wargi, suna wasa da shi, suna mai da shi abun wasa da izgilanci. Wa garratumul hayatud duniya, sannan rayuwar duniya ta ruɗe su. Wa zakir bihi, kai musu wa'azi, ka tunatar da su da Qur'ani, an tubsala nafsun bima kasabat, kada su jefa wato kansu a cikin halaka saboda abin da suke aikatawa. Laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi, ba su da wani mataimaki wanda zai taimake su in ba Allah ba, sannan ba su da wani mai ceto wanda zai hana azabar Allah ta hau kansu ranar alkiyama. Wa in ta'dil kullu adl la yu'khadhu minha, idan suka nemi fansa, kowace irin fansa suka nema, ba za a karɓa daga gurin su ba ranar alkiyama, domin Allah ya ce yawmin la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Ranar alkiyama ba siye da siyarwa, ba abota, sannan babu ainihin ceto. In kaga ceto, illa man azina lahu Rahman, sai wanda Allah ya mashi izini, shine manzon Allah. Sai kuma bayan Allah da Allah zai ba su damar yin ceto albarkacin manzon Allah, irin mahadata alqur'ani da waliyan Allah. To Allah tabaraka ta'ala ce ranar alkiyama babu fansa. A nan duniya za ka iya shiga matsala, sai a zo da kuɗi a fanshe ka, Ko kuma ne ya zo ya shiga alfarma ya fanshe ka, kila wani ciyaman ne ko wani dagaci ne ko wani gwamna ne, albarkacinsa sai a saki ka ya fanshe ka. To a lahira babu wannan. Allah ce ula'ika allazina ubsilu bima kasabu, wayannan su ne wanda suka fada cikin halaka saboda abin da suka aikata. Lahum sharabun min hamimin, suna da abin sha na hamimu, wato wani ruwa ne na mugunya mai tsananin zafi, wanda idan mutum ya kwankwada a ainihin a bakinsa, to kafin ya shiga cikinsa ya fatattaka hanjinsa da kayan cikinsa gaba ɗaya sun narke saboda zafinsa, kuma dole shi za a sha. To duk wanda ya zama ya shiga cikin wuta, to suna da abin sha min hamimin wa azabun alimun, da kuma azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfurun, saboda abin da suka kasance suna yi na kafirci. Allah ya kiyaye. Aya ta gaba ta sauka kamar yadda wasu daga cikin masu tafsiri suka rubuta akan Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Akwai ɗansa Abdurrahman wanda ya daɗe bai musulunta ba. Sayyidina Abubakar yana musulmi amma ɗan shi yana kafiri. To sai ɗan ya ringa kiran mahaifinsa akan ya dawo ya ci gaba da bautar gunki. Shi Sayyidina Abubakar yana daga cikin wanda Allah ya mishi baiwa a cikin sahabban manzon Allah. Bayan ya musulunta, mahaifin shi ya musulunta, mahaifiyar shi ta musulunta, ƴaƴan shi gaba ɗaya suka musulunta. Ba kowa ne daga cikin sahabbai ya samu wannan ba. To kafin ya musulunta sai yake kiran shi zuwa bautar gumaka. Shi Allah ya saukar da aya ya ce qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna. Ka gaya musu ya manzan Allah, shin za a kira mu mu ringa bauta wa wani ba Allah ba, ma la yanfa'una, wanda ba zai amfani mu ba da ibadarsa, wala yadurruna, sannan ba zai cutar da mu saboda mun bar bauta mishi ba, shine gumaka. Wa nuraddu ala aqabina, sannan mu koma akan abin da muka bari a baya, shine na shirka, ba da iza hadana Allah, bayan Allah ya riga ya shirya da mu zuwa musulunci. Sai Allah ya ce kallazi stahawatu shayatin fil ardi hayran, zai zama kamar wanda shaiɗan ya batar da shi a cikin ƙasa, ya zama wato yana cikin ɗimuwa, yana fagauniya, bai san inda zai shiga ba. Allah ce lahu ashaban yad'unahu ila al-huda, wannan yana da abokai wanda yake suna kiran shi zuwa shirya. To shine aka ce nan sayyidina Abubakar ake nufi. Manzon Allah sallama yana kiran shi zuwa hanya ta gaskiya. Ai li yahduhu tariqa yaquluna lahu itina, yana ce mashi ka zo, kada ka amsa wa wayancan masu halaka. Kul, ka gaya musu ya manzan Allah, inna hudallahi huwal huda. Haƙiƙa shiriyar Allah shine addinin musulunci, huwal huda shine shiriya. Duk wata shiriya wadda ba ta addinin musulunci wannan bata ce. Wa umirna, an umarce mu, linuslama, ay mu miƙa wuya musallama mu musulunta da rabbil alamin, ga ubangijin talikai. Wannan shine abin da Allah ya umarce mu. Na'am.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه.
Na'am.
وهو الذي إليه تهشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق.
Na'am.
ويوم يقول كن فيكون. قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور. عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Wa an aqimus salata wattaqu wa huwa allazi ilayhi tuhsharun. Wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa yawma yaqulu kun fayakun. Qawluhu al-haqq wa lahu al-mulku yawma yunfakhu fi as-sur. Alimul ghaibi wash shahada wa huwa al-hakimul khabir. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa bayan ya ce kul inna hudallahi huwal huda, shiriyar Allah ita ce shiriya. Duk abin da ba annabi ne zo da shi ba wannan abin bata ne, an umarce mu miƙa wuya ga Allah. Sai Allah ya ce wa anaqimus salata, sannan kuma ku tsaye da sallah, wattaquhu, ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine ka kiyaye kanka da dukkanin abin da zai faɗar da kai zuwa ga halaka. Domin duk abin da zai zama in ka aikata shi zai kai ka ga halaka, to barinsa shine tsoron Allah. Duk abin da zai kusanta ka da rahama in ka aikata shi, to aikata shi ne tsoron Allah. Wa huwa allazi ilayhi tusharun, Shine wanda zuwa gare shi ne ake tashin Qur'an alkiyama domin a yi muku hisabi. Wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya. Domin babu wanda ya halicce ta in ba Allah ba, sannan kuma bai halicce ta don wasa ba. Wa yawma yaqulu kun fayakun. Sannan akwai ranar da kuma ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kun kasance, fayakunu, sai ya kasance, shine ranar alkiyama. Ranar alkiyama Allah Tabaraka wa ta'ala kun fayakunu sai kawai. Domin Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ranar alkiyama ba a wannan ƙasar za a yi mana hisabi ba, wata ƙasa ce daban Allah zai shimfiɗa ta sabuwa. Wannan ƙasar Allah zai ce kun kasance, kawai sai ta bayyana, sai a ganta. Yana cewa yau mana ɗauki sama'i ka ɗauki sijillil kitab kama badana awwala khalqin na'idu. Allah ce za a nannaɗe ƙasa yadda ka san ana nannaɗe tabarma. Saboda haka to wani rana Allah kun fa yakuna kawai zai ce sai komai ya tabbata, sai a je a yi hisabi. Qawluhul haq, faɗin sa na gaskiya. Walahul mulku, mulki na gare shi. Yawma yunfakhu fi sur, ran da za a yi busa ta ƙaho, shine busa ta biyu. Akwai busa ta farko wadda kowa da kowa zai mutu, sannan akwai busa ta biyu wadda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai umarni mala'ika Israfilu yayi, wanda Allah zai kirari yana cewa limanil mulkul yau. Kowa ya tsaya, ga sarakuna, ga masu mulkin da suka yi a duniya, ga wayanda suka yi ɗagawa, ga malamai, ga jahilai, ga talakawa, ga masu kuɗi. Allah zai ringa tambaya limanil mulkul yau, yau wannan rana wa yake da mulki? Ba wanda zai iya cewa komai. Ƙarshe sai zatin Allah ya amsa ce lillahi alwahid alqahar. Allah ce alimul ghaibi wash shahada, Allah shine masanin abin da yake ɓoye, wash shahadati, da kuma abin da ake iya gani a fili. Wa huwa al-hakimul khabir, Allah shine mai hikima a cikin halittarsa. Duk abin da kaga Allah yayi akwai hikima a cikin sa. Al-khabiru, sannan kuma Allah shine masani mai ba da labarin abin da yake a zahiri da wanda yake a baɗini. Ranar busar ƙahon nan Allah ya gaya mana yawma yunfakhu fi suri fasa'iqa wa nufikha fi suri fasa'iqa man fis samawati wal ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa izahum qiyamun yanzurun. To busa ta farko Allah ya ce komai da komai zai mutu. To Allah ce illa man sha Allah, sai abin da Allah ya so. To daga cikin abin da Allah ya so an ce akwai Annabi Musa ala nabina alaihi salatu wassalam. Shi kuma an ce abin da ya sa Allah ya kaddara kowa sai yayi wannan faduwar, yayi wannan mutuwar ko kuma suma. To shi tun a nan duniya an riga an sumar da shi. Lokacin da ya ce rabbi arini anzur ilayka, qala lan tarani walakin unzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil-jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. To wannan sa'iqon da ya tun a duniya, to sai Allah ya ce to ita waccan in ta zo shi ba zai yi ba. Kowa da kowa zai mutu ya koma kamar matacce, amma Annabi Isa, Annabi Musa ban da shi. To ban da shi akwai wayanda Allah ya kaddara ban da su. To sun manufi fihi ukhra, sannan sai a yi busa ta biyu. To shine wanda Allah ke magana akan wala wal mulku yawma yunfaku fi sur alimul ghaibi wash shahada wa huwal hakimul khabir. Allah ka ba mu dacewa. Sai Allah ya ce mai
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أريك وقومك في ضلال مبين.
Na'am.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Na'am.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي.
Na'am.
فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Na'am.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أريك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzon Allah, ka ambata musu ya Rasulullah, iza qala Ibrahimu li abihi Azara, a lokacin da Annabi Ibrahim yake faɗa wa babansa Azara. To shine malamin tafsiri ya ce Azara shine laƙabinsa, amma ismuhu Tarihu. To Annabi Ibrahim akwai saɓani na malamai akan maganar wane ne wannan Azaru. To malamai mafiya rinjaye abin da suka faɗa shine shi wannan Azarun ba wai shine ya haife shi ba, a ƙanin mahaifinsa ne. Shi mahaifin Annabi Ibrahim wato mumini ne, kuma ya rasu. Sai Annabi Ibrahim ya taso a hannun ɗan uwan mahaifinsa, shi kuma mushriki ne wanda yake sassaƙa gumaka yana siyarwa kuma yana bautar gumaka. To shine Azaru ɗin. Dalilin da suka bayar shine shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin jikokin Annabi Ibrahim. To kuma Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani wa taqallubaka fis sajidina, da jujjuyawaka a cikin masu sujjada. Abdullahi bin Abbas a tafsirin wannan aya sai yake cewa abin da wannan aya take nufi tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Muhammadu, babu wanda annabi ya shigo ta tsatsansa ko mace ko namiji, sai min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajatka nabiyyan, daga annabi zuwa annabi, daga annabi zuwa annabi, har annabi ya fito a matsayin shi ma annabin Allah. To da wannan hujja sai aka ga to ai ba zai yiwu a ce Annabi Ibrahim kuma mahaifinsa kafiri ba ne. To da haka wannan ba mahaifinsa ba ne, dan uwan mahaifinsa ne. To kuma a bisa al'ada ta Larabawa, shi dan uwan mahaifi ana kiran shi baba. Kuma ko mu a nan ai al'adarmu ana cewa baba ko? Kuma misali yanzu idan da zaka je gidan mutum, a ce misali da wa da ƙani suna gida ɗaya, sai suka haifi ‘ya'ya. To in zaka ce ɗan ya kira maka baban shi, cewa za ka yi je ka kira babanka kawai, ya san wanda zai kirawo. Amma idan za ka ce kirawo maka ƙanin baban shi, sai ka ce mishi kirawo min babanka wane. Haka ne ko? To nan ma shi sa Allah ce wa iza qala Ibrahimu li abihi Azara. Da ya ce babansa kawai bai ce Azara ba, to sai a ce mahaifinsa ne. A'a, li abihi Azara. Dan haka wannan ya nuna mana cewa ba mahaifinsa ba ne. Dan manzo Allah sallama gaba ɗaya a cikin kakanninsa babu wato ainihin wanda ba mumini ba. Shi yasa Imam Busiri Allah ya ƙara masa yadda yake cewa wa badalil wujuhi minka karimin min karimin aba'uhu kurama'u. Shi manzo Allah haka yake. Wato shi Annabi Ibrahim yana so ya mishi wa'azi ne. Sai ke cewa atattakizu asnaman aliha, shin ka riƙi gumaka a matsayin ababen bauta? Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Ni fa ina ganin ka da mutanenka da kuke bautar gumakan nan kuna cikin bata mabayyani. Ina jin a cikin Suratu Maryam Allah ya kawo mana kissa su wa fi kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idza qala abi ya abati ko ya ce lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana rahmani asiya. Yace mishi wa'azi. To nan ma wa'azin yake mishi. Ya za ka ringa ɗaukar gumki kana mai da shi Allah kana bauta mishi, ka sassaka abu da hannunka? Ya ce ni ina ganin ka da mutanenka kuna cikin ɓata mabayyani. Sai Allah ya ce wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi. Haka nan muka nuna wa Annabi Ibrahim malakutus samawati, mulkin sammai da ƙasai, wani ya kuna minal muqinin, domin ya kasance daga cikin masu sakankancewa, masu samun yaƙini da imani mai zurfi. Annabi Ibrahim yana daga cikin annabawa Ulul azmi minar rusuli. Annabawa sun kasu kashi uku. Akwai annabawa waɗanda Allah ya halicce su waɗanda ba manzanni ba ne, wanda hadisi Imam Ahmad ya tabbatar cewa sun kai 124,000. Akwai kuma waɗanda suke manzanni ne. Idan aka ce manzanni, ana nufin waɗanda Allah ya aiko su zuwa ga al'ummarsu, su ne 313. Ba cikin 313 nan sai malamai suka ce akwai guda 25 wanda Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani. To su kuma sun fi wa'yancan, wato cikin 313, to wa'yannan 25 sun fi wa'yancan daraja da falala, saboda ambatan sunan suke a cikin Alƙur'ani. Su ne Adamu wa Nuhu, Zakariya wa Isa, Dauda, Suleiman, Shu'aibu, Ishaq, Lutu, Zulkiflu, Salihu, Hudu, Ibrahim, Yahaya, har zuwa kan manzon Allah. To a cikin su 25 ɗin nan kuma akwai kuma ulul azmi minar rusuli, wanda Allah yake cewa manzon Allah wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Su kuma su biyar ne. Su ne wa minka, sai ya fara da manzon Allah Domin shine babban su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan galiza. To shi Annabi Ibrahim yana cikin wa'annan guda biyar din. Sannan Annabi Ibrahim yana da fifiko a cikin guda biyar din. Annabi Muhammad shine yake gaba da shi, domin ana kiransa Khalilur Rahmani. Shi Khalilu da abin da ya roƙa za a yi mishi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce muka nuna masa malakutu samawati wal ardi. Aka ce malakutu, ana nufin wasu abubuwa na asiran Allah wanda ya ɓoye. To idan Allah ya so, sai ya bayyana wa bayansa waɗanda yake ƙauna yake so saboda kusancin su da shi. To Annabi Ibrahim yana da kusancin da Allah ya yi mishi haka. A cikin Suratul Baqara za mu ji inda Allah ke ba mu labari, za qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhil mauta. Lokacin da Lamaruzu suke jayayya da Annabi Ibrahim, sai yake cewa Annabi Ibrahim yake cewa Lamaruzu cewa Allah na shi yake rayawa, shi yake kashewa. Lamaruzu ya ce ya shi ma yana rayawa yana kashewa. Sai ya ce to ya ake rayawa da kashewa? Sai ya sa aka ɗauko mutum biyu a gidan yarinsa. Wannan ya yi laifin da za a kashe shi, sai ce a ƙyale shi, ba za a kashe shi ba. Kaga wannan raya shi. Wannan kuma ya yi laifin da bai kamata ma a kashe shi ba, shi kuma sai sa aka kashe shi. To kaga na raya wannan, na kashe wannan. Da lokacin da ya ga wawa ne, bai fahimci inda ake rayawa da kashewa ba, sai Annabi Ibrahim ke so ya tashi daga wato matsayi na ilmul yaqini kuma haqqul yaqin. Sai roki Allah yake cewa to Allah, wannan mutumin na fahimci mahaukaci ne, bai san inda ake rayawa ake kashewa ba. To ina son Allah ne ka nuna min yanda kake rayawa kake kashewa. Ba shine Allah ya ce wa ya Ibrahim awalam tumin, shin baka imani ba ne? Qala bala, sai shi na imani ya Allah Tabaraka wa ta'ala, walakin li yatma inna qalbi, ina son in samu nutsuwa a zuciyata in ga abin kirikiri. Qala, sai Allah ce fa khuz arba'atan min at-tayr, to karki tsuntsu guda huɗu. Wannan tsuntsaye guda huɗu malamai suka ce akwai hankaka, akwai zakara, akwai guda dai huɗu ne, kuma kowanne yana da hali irin na ɗan adam. To haka ya haɗa su, Allah ya ce ya daddatsa su, ya yanka su, in ya cakuɗin ya yanka su ya daddatsa su, sai ya cakuɗe da jinin da tsokar da naman waje ɗaya. Haka ya cakuɗe su, to sai ya riƙe kan kowanne. Da ya gama cakuɗa su, sai ya riƙe kan zakara misali. In ya riƙe zakara sai ya kira sunan shi. To kawai sai wannan ƙashin ya taso ya haɗa wancan, wancan ya haɗa wannan, wannan ya haɗa wannan, haka a gaban shi. Bayan ga ƙashi ya haɗu, sai tsoka ta taso ta liƙe a nan, wannan ta liƙe a nan, sai ga tsoka ta haɗu, sai ga gashi, wannan ya taso, sai ya haɗu gaba ɗaya. Sai zakaran ya taho da gudu, da ya zo sai ya sa mashi kan hankaka, sai ya ƙi karɓa. Ya sa mashi kan wannan ya ƙi karɓa. In ya sa kan zakara kawai sai ya karɓa, sai ya cara ƙiƙiriƙi ya tashi ya tafi. Kaga ya ga abin ra'ayi ra'ayi. To me yasa Allah ya mishi haka? Saboda shi Khalilullahi ne, ya nemi Allah ya mishi kuma Allah ya mishi. To bambancin su da manzon Allah shine shi kuma manzon Allah ba sai ya nema ba Allah yake mishi. Domin ya daga cikin addu'ar Annabi Ibrahim yana cewa wala tukhzini yawma yub'asu, ya Allah kada ka kunyata ni ranar tashin alkiyama. Kaga roƙa yayi kuma Allah ya amsa mishi. To amma shi manzon Allah bai roƙa ba, sai Allah yake gaya mana a cikin Alƙur'ani ranar alƙiyama sunanta ma yawma la yakhuzullahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'ahu. Rana ce sunanta ma ran da ba za a kunyata Annabi Muhammad ba, har da mu da muke tare da shi. To Annabi Ibrahim Allah ya nuna masa malakutu samawati wal yakuna minal muqinin.
domin ya zama daga cikin masu yaƙini da ƙara samun ilimi na sakankancewa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Lokacin da mutanensa ya zama sun kakkasu, akwai waɗanda suke wato bautar taurari, wasu bautar rana, da sauran dai abubuwa, kowa da irin yadda ya sa a gaba. To sai yake sanya musu wani wa'azi, amma wa'azi da hikima. Shi yasa kullum abin da ake nema ga mai wa'azi ya zama mai hikima, ba mai zagi ko cin mutuncin mutane ko ɓata mutane ba. Da yake sanya wa masu bautar taurari wa'azi, sai da ya bari dare ya yi, sun zo sun haɗu suna bautar taurarin, kowa ya zaɓi nashi. Falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban. Da dare yayi taurari sun bayyana, an ce tauraron da ya kalla shine Zahara. Sai ya kalli wannan taurarin, ƙala, sai ya faɗa ga mutanensa wanda suke bautar taurari, sai ce haza rabbi, sai ce wannan shine Ubangiji na nima, kamar da kuke cewa wa'annan su ne taurarin Ubangijinku da kuke bautawa, to nima na zaɓi nawa. Falamma afala, da gari ya waye ya nemi tauraro ya rasa. Ƙala, sai ya ce musu kai la uhibbu lafiri, wannan ubangijin guduwa yake, bai mun ba gaskiya, na canza wani Allah. Ya ce domin ai shi Allahn da yake ya halatta abota mashi, to ba zai canza ba, ba zai gudu ba, ba zai tafi ba, zai zama ko da yaushe yana nan. Kaga nan me yake nuna musu? Shi su ma su canza, wannan ba Allahn gaske ba ne. Saboda haka falan mara alƙamara bazigan, lokacin da wata ya fito, shi ma ya haɗu da mutanen da suke bautar wata ɗin, su ma sai ya ce musu ƙala haza rabbi, to ni ma ga nawa na zaɓa, shi ma shine Ubangiji na. Falamma afala, lokacin da wata ya tafi, in gari ya waye ka san kuma wata ba za a gan shi ba, hasken rana ya riga ya rufe shi. Sai yake cewa la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dhalin, ba dan Ubangiji na ya shirya da ni ba, lalle na kasance daga cikin waɗannan mutanen, waɗanda su kuma waɗannan mutanen batattu ne, to ni kuma bana cikin su. To kaga a nan su ma ya musu wa'azi su gane ubangijin gaskiya baya gushewa, baya faɗuwa, baya kaucewa. Da ya fahimci har yanzu dai da sauran wa'azi, sai kuma akwai masu bautar rana, to su ma sai da rana ta fito, falan mara ashamsa, lokacin da ya ga rana bazigatan ta fito ta bayyana ga ta katotuwa ta yi haske, domin da masu bautar rana suna bautar rana ne su yi mata sujada lokacin da rana ta fito. In gari ya waye irin ƙarfe 7 ɗin nan, za ga rana ta fito ja ta yi ƙatuwa, a lokacin suke mata sujada. Sannan kuma haka idan rana ta faɗi, shi ma a lokacin suke mata sujada. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yin sallah ko nafila ce bayan sallah asuba, har sai in rana ta fito ta ɗaga, sannan ne za ka yi sallah ta wadha nafila. Abin da yasa ba a son kai tarayya da masu bautar rana a wannan lokacin. Sannan aka hana mu yin sallar nafila bayan sallar la'asar, har sai rana ta faɗi, ka tabbatar ba rana, to kada kai tarayya da masu bautar rana a wannan lokacin. Annabi Ibrahim lokacin da suka fito ya ga rana ta fito, qala haza rabbi, sai ce yawwa, ai wannan ni ma gashi na zaɓi wannan shine Allah na Ubangiji na. Haza akbar, wannan ma ta fi girma, domin ta fi taurari girma, ta fi wata. Kaga ya ja hankalinsu. Falamma afalat, lokacin da ta faɗi ya duba ya ga babu alama ta dare yayi, ƙala, to nan sai musu wa'azi, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushriku, to ni fa daga yau ba ni ba ku, abinda kuke tarayya da Allah da shi na gumaka da taurari da sauran abubuwa fararru, to ni ba zan bauta musu ba, babu ni babu su, ba ni ba shirka ga Allah. Kaga wannan me yake nuna musu? Su ma su bar wannan bautar su koma ga Allah. Saboda haka wasu daga ciki kuma suka musulunta suka bi shi, wasu kuma suka ci gaba da bautar gumakansu da bautar taurarinsu da sauran abubuwan da suke yi, domin dama shi Allah shi ne mai shiryawa. Na'am.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا.
Na'am.
وما أنا من المشركين.
Na'am.
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدين ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما.
أفلا تتذكرون.
Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin. Wa hajjahu qaumu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadayn wa la akhafu ma tushrikuna bi illa an yasha rabbi shay'a wasi'a rabbi kulla shay'in ilma afala tatadhakkarun. Annabi Ibrahim ya ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa, ni na nufi, na fuskanci fuskata, na nufi Allah wanda shine fatarar samawati, ya halicci sammai da ƙasai, hanifan, sannan ina bin addinin da ya zama miƙaƙƙe ba karkatacce ba, wa ma ana minal mushrikina, ni bana daga cikin masu yin shirka da Allah. Mu ma haka muke in Allah ya yarda. Yana daga cikin abin da ake karantawa idan an yi sujjada ta Alƙur'ani, kamar da kowa ya sani akwai guraren sujjada a cikin Alƙur'ani ko? To in ka zo in ka yi sujjada, abin da zaka ce sajadtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushriki. Daga nan sai ka addu'a da zaka yi, amma in sai in kana karatu kuma kana da alwala. Ita sujjada ba a yin ta sai da alwala, sai dai ya halatta a yi sujudu shukuri. Wani abin farin ciki ya same ka, to nan ko ba alwala zaka iya yin sujjada don godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma zaka iya kallon ko ina ka yi, domin aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Amma dai in kana karatun Alqur'ani ka zo sujjada, to sai in kana da alwala, in ka zo daidai kan sujjada sai ka yi sujjadar, ka ce sajadtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin. Ba ita kadai bace addu'a da ake yi, amma dai mafi yawancin malamanmu wanda suka abin da suka koya mana kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala cewa hajjahu qaumu, mutanen Annabi Ibrahim sun yi jayayya da shi a cikin addininsa, sannan sun buga sosai da shi wajen bautar gumaka, har ma suna tsoratar da shi kan cewa idan bai bauta wa gumaka ba, wannan gumakan za su saman mishi wani ciwo ko wani bala'i. Ƙala Annabi Ibrahim ya ce atuhajjuni fillahi wa qad hadain, shin za ku yi min jayayya da ni ne a cikin lamarin Allah bayan haƙiƙa Allah ya shirye ni zuwa addinin Allah, har ma kuna tsoratar da ni akan wai gumakan za su saman min wani ciwo ko wani bala'i saboda bauta musu ba? Sai ya ce wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a. Kaga tauhidi kenan. Yace ba na jin tsoron abin da kuke shirkan nan da shi ne daga gumaka zai iya saman min da wani abu, illa an yasha rabbi, sai dai idan Allah ne Ubangiji na ya so. Domin Allah ya so ya saman min da wata musiba zai iya saman min, amma bana jin tsoron gumakan ku ko me za su yi ba abin da za su iya yi min, domin abu ne wanda baya amfanarwa baya cutarwa. Wasi arabi kulla shay'in ilma, Ubangiji na Allah ya riga iliminsa ya yalwaci dukkan komai, ba wani abu da yake ɓoye masa. Afala tatazakkarun, shin ba za ku yi imani ba, ba za ku tuna ba, ba za ku azanti ba, ku yi imani da Allah, ku bar wannan harka ta ku tabbata gumaka? Sai Allah ya ci gaba da cewa me?
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana ayyul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa kaifa akhafu ma ashraktum, ta yaya zan ji tsoron abin da kuke yin tarayya da shi a wajen bauta kuka bar Allah?
Bayan kuma na abin baya cutarwa, baya amfanarwa. Ma la yanfa'ukum wa la yadurrukum, baya amfani ku, baya cutar da ku. Wala takhafuna annakum ashraktum billahi, sannan ku kuma ba kwa jin tsoron cewa ku kun yi shirka da Allah a cikin bauta, kuna bauta wani Allah. Ma lam yunzil bihi alaikum sultana, abin da Allah bai saukar da wata hujja ko wani dalili akan abota masa ba. Sune bautar gumaka da duk wani abu da za a bautawa, to Allah bai bar wata hujja ko dalili da za a bauta masa ba. Su wannan bauta da mutane suke yi da yawa, kowace in ka bi diddigi za ga akwai asalinta. Akwai masu bautar wuta, akwai masu bautar gumaka, kuma duka waɗannan addinai na tsafi suna da tsohon tarihi, wanda kuma har yanzu akwai waɗanda suke wannan addinan. Yanzu misali kamar irin ƙasashen su Isra'ila da Amurka da sauransu, za ka samu ba wai Kiristanci suke yi ba, mafi yawanci suna addinin bautar shaiɗan ne. Shi wannan addinin bautar shaiɗan, in mutum ya shiga, ba za su hana ka yin addinin ka ba. Shi sa za ka samu akwai musulmi, akwai kirista. Kaga mutum yana sallah, yana komai, amma ɗan bautar shaiɗan ne. Saboda me? Zai baka, za su buɗa maka duk abin da ka sani kana so na duniya inda ka shiga wannan addinin. Za ga 'yan ƙwallo wanda suka ɗaukaka da attajiran duniya da masu mulkin duniya da yawa suna wannan addinin, amma wasu da yawa ba a sani sai in sun mutu. Kuma abin da zai baka mamaki, saboda istidraji irin na Allah, idan mutum ya shiga wannan addinin, sai sun ba shi automatic cewa zai yi tsawon rai. Kuma saboda istidraji irin na Allah, sai Allah ya ba shi dama ya haka. San duk abin da kake so a duniya na jin daɗi zaka same shi, ba kuɗi ba ne? Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka hau mota, ka gina gidaje, ka yi waye, ka yi iskanci, to duk abin da kake so za su yi maka. To duka suna da asali. Shi asalin addinin bautar wuta, kamar yadda muka faɗa a baya, akwai wannan ɗan Annabi Adamun nan, Ƙabila, wanda ya kashe Habila. Ai lokacin da ɗan shi ya kashe shi akan yayi, wato yayi abin da yasa ya kashe Habila, ai sun yi wani abu ne na bauta na Allah, wanda a ƙa'ida a lokacin idan kai wani abu na sadaukarwa, to za ka aje shi ne akan wani dutse, sai wuta ta zo ta cinye wannan abin. Allah ya karɓa abin kenan. Wanda mu ne kaɗai al'umma Annabi Muhammadu Saboda girma na manzon Allah, sai Allah ya kaddara mana mu yanzu idan muka yanka rago na sadaka muna so mu karɓa, sai mu yanka, mu soya, mu ci, kuma mu bayar, kuma Allah ya karɓa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To su a da sai dai in ka samu rago za ka yi sadaka, sai ka je ka aje, sai wuta ta zo daga sama sai ta cinye shi. In ta cinye shi, sai ka ce alhamdulillah, Allah ya karɓa. In bata karɓa, in bata cinye ba, to wannan ragon ya zama haramun a gare ka, sai ka ƙyale shi ya bi duniya kawai. To lokacin da ɗan Ƙabila ya kashe shi, to shine shaiɗan ya zo ya ce mishi, ai abin da ya sa ka ga wato wannan wutar ta cinye abin da Habila ya kawo da shi na ƙurbani ɗin nan, ai wuta yake bautawa. Don haka kai ma in kana so ka ringa samun karɓuwa aikinka, ka fara bautawa wuta. Kaga masu bautar wuta a ce tsohon addini ne. To haka masu bautar gumaka, shi kuma tun zamanin Annabi Nuhu, ai za ku suna faɗa wala ya gusa wa ya'uqa wa nasara ko wa qad dallu kasira. To wa'annan ya'uqa da ya gusa, ya'uqa wa nasara din, an ce asalan wa'insu mutane ne bayan Allah, mutanen kirki, duk da akwai saɓani da aka masu tafsirai. To da suka mutu, saboda kirkin su, sai shi ma shaiɗan ya sawwara musu, sai suka gina wato butun butumi masu kama da wa'annan mutanen, sai suke bauta musu. Kamar misali yanzu a ce kana da wani malami ko wani wali mutumin kirki, sai ka je ka haɗa gunki, ka sa hoton shi da komai, ka rage masa sujada. To shine asalin da aka fara bautar gumaka. To kaga har zamanin Annabi Ibrahim wannan shine abin da su ma suke yi. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba mu labarin cewa su wa'annan mutanen da suke bauta wa gumaka wanda ba su da wata hujja ko dalili a kai, to sai Allah ce fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni. A cikin wayannan mutane guda biyu, wane jama'a ne daga ciki mafi cancanta samu aminci? Mu masu bautar Allah ko kuma su da suke bautar gumaka? In kuntum ta'lamun, in kun kasance kun sani, ai kun san cewa ba yanda za a yi mai bautar gumaka ya tsira a gurin Allah, saboda Allah bai saukar da wani hujja ko dalilin da za a bauta wa gumaka ba. Amma mai bautar Allah Shine wanda Allah tabaraka ta'ala zai tsere da shi. Allah ka tsere da mu. Allah ya ce allazina amanu, wayannan da suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, amma ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba. Anan zalunci shine shirka. Domin idan mutum ya aikata wani abu na laifi, in dai bai yi shirka ba, to Allah zai yafe mishi. Amma inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafartawa a shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma Allah na gafartawa abin da ba shirka ba ga wanda ya so. Ita ma shirkar in ka tuba ka daina, ka koma ga Allah ka daina ta, Allah zai yafe maka. To shine Allah ya ce wayanda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu da shirka ba, ulaika lahumul amn, wayannan su ne suke cikin aminci, Allah ba zai azabtar da su ba, sun samu aminci daga azabar Allah. Wa hum muhtadun, su ne kuma cikakkun shiryayyu, Allah ka samu a cikin su. Wannan za mu tsaya insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah haɗa mu aladan, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Barkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.